Akwai wasu kiraye-kiraye yanzu da ake ta yi akan maganar haɗin kai. Muna goyon bayan haɗin kai irin wadda Allah Maɗaukakin sarki ya kira a kansa. Muna goyon bayan haɗin kai irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi kira a kansa. Shi yasa ma muka taru anan da 'yan uwanmu guda biyu suka samu arzikin aure, aka taru aka ɗaura musu aure, suka sake gayya suka ce ana wazi, aka sake haɗuwa, duk dai a taru a yi tarayya da su a nuna musu farin cikin da ake tare da su. To amma jama'a, duk haɗin kan da za a yi shi in dai ba akan gaskiya za a yi shi ba, to wannan haɗin kan ba inda zai kai mutane. Sunansa haɗin baki. Galibi kuma Bahaushe in kaji ya ce haɗin baki, to dama cutan wani za a yi. An haɗa baki ne don a cuci wani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa atasimu, sai ya ce bi hablillah. Haɗuwar da za a yi, a yi riko ne da hablullah. Mai hablullah? Alkitabu was sunna. Alkitabu was sunna. Idan har za a haɗu, haɗuwa ta gaskiya, duk abin da yake ba daidai ba a yi ƙoƙarin kauce masa. Abin da yake na gaskiya a yi riko da shi, to wannan haɗin kan zai tabbata. Amma matuƙar za a haɗa baki a ce wai a yi shiru akan barna, mai zandaka ya ci gaba da zandakarsa, mai kafirci ya ci gaba da kafircinsa, mai shirka ya ci gaba da shirkarsa, mai bid'a ya ci gaba da bid'arsa, mai saban Allah ya ci gaba da, kar kowa ya sa baki wa kowa. Da Allah jama'a, wannan haɗin kai ne? Wallahi wannan ba haɗin kai ba. Na ji cikin maganganun waɗanda suke wannan magana ta haɗin kai, wani sai yana cewa kanmu ba zai haɗu ba sai kowa an bar shi ya yi abin da ya fahimta, ba a sa masa baki ba, ba a yi masa katsalandan ba. Wannan magana tana da haɗari. Wannan magana tana da haɗari. Amma ni abin da nake gani a cikin wannan al'amari, abin da ya kamace mu shine mu koya wa kanmu nasiha wa juna gwargwadon umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Matsalar da muka samu, wai sai muka ɗauka idan na ga wani akan kuskure ba zan yi masa gyara akan wannan kuskuren ba sai na zubar da kimarsa, na zubar da mutuncinsa, to wai shine na masa gyara kenan. To wannan shine ya kamata a ce a cikin mujtama ɗinmu gaba ɗaya wallahi mun gyara shi. Ahlus sunna da waɗanda ba ahlus sunna ba duka muna cikin wannan abun cako cako. Me yasa zan ga Dr. Umar Shehu Aliyu ya je ya yi wani aiki na saɓan Allah, ƙaddara Allah ya kiyaye, ya je ya aikata wani abu na kuskure, kawai sai na ga yayi wannan abin, shi yayi kayansa, shi ya shafa, bai shafi kowa ba sai shi. Idan ina so dokta ya gyara wannan abun, in dai so nake ya gyara, to ya kamata in zo in same shi ne in masa nasiha. In ya yi min nisa, Allah ya sauƙaƙe hanya, zan ɗauki lamban wayarsa in kira shi in ce, dokta, na ga kayi kaza, kayi kaza, kaza ɗin nan ba daidai bane, ya saba wa littafin Allah, ya saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ya ɗauka ya taimaki kansa, in bai ɗauka ba ma dai ni na fita na samu lada a gun Allah. Amma in dai zan gan shi akan kuskure, na zo kuma mimbari na ina faɗan laifin da ya yi, wanda wannan abin shi ya shafa shi kaɗai, to fa wannan kullum ya dinga mai da mu baya kenan. Ni a fahimta na ba abin da ya mai da da'awar sunna baya kamar wannan matsalar. Ni a fahimta na ba abin da ya mai da da'awar sunna. Ɗazun nan wallahi, ɗazun nan nake ganin wani ɗan ɗariƙa yana cewa ai yanzu su an hutar da su, Ya ce saboda yanzu zage-zagen da su wanda ba mu ba suke wa kansu, zagin da suke wa junansu ya fi zagin da suke mana. Don haka mu mun huta, saboda suna ganin irin abin da ake yi. Wannan ya aibata wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya aibata wannan, wannan ya faɗi laifin wannan. Yanzu fa yanda ake ɗin nan fa, yanzu da za a ganni, da za a ganni misali, Allah ya kiyaye, a ganni a bakin rafi, a bakin rafi, ni da matata muna hira, a ɗauko bidiyon mu a sa, sai wani ya zage ni fa. Ba fa kira na zai yi ya ce wani abin da kai nan fa ba daidai ba ne fa, bai kamata ka barin zuwa da matarka babu hijabi, ana kallanta a bakin ruwa, ana kaza ana kaza, ba fa haka zai mun ba. A kawai a wajen wa'azi zan ji shi, ko ya faɗi sunana, ko ya faɗi siffar da kowa ya ji ya san da ni yake. Yanzu dan Allah wannan zan ɗauka ne sai yake mu? Ba zan ɗauka ba. To ni a fahimta na, hatta waɗanda ba Ahlus sunna ba, ba daidai ba ne in za ka yi musu martani sai ka ci mutuncinsu. Wannan ba daidai ba ne, don baya cikin koyarwan Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaza ɗin nan ba daidai ba ne, kaza da aka ce ba daidai ba ne, kaza da aka yi ba daidai ba ne. Wannan abin da ya shafi mutane, ba abin da ya shafi mutum shi kaɗai ba. Amma mujarradin haɗin kai da ake ta magana ake, wannan kowa ya san abu ne mai amfani, ba sai an yi wa'azi wa kowa ba. Kowa ya san haɗin kai abu ne mai amfani. Masu hankali tun lokacin jahiliya za ka ga cewa suna yin abubuwa na haɗin kai. Kuma har yanzu al'ummar mu za ka ga cewa waɗanda suke da bambancin aƙida ma, inda irin wannan abin da ya shafi al'umma ya zo, ana haɗin kai a yi. In za a yashe kwata a unguwa, za a yi contribution, sai an ce in izala sina su, yan dariƙa sina su ne? Ai haka. In an rasa wutar lantarki a layi, ba haɗuwa ake ba da Ahlus sunna da yan dariƙa da kowa a ji a koke? Amma abin da ya kamata shine malamai su tsaya su yi tarbiyya wa mabiya. Hanyar da muka ɗauko an daɗe akan hanyar, amma tana buƙatar gyara. Zagi, cin fuska, cin mutuncin wani da sunan wai wannan ana masa gyara ne, wallahi wannan ba karwantar addinin musulunci ba ne. Wa'azi daban, cin mutunci daban. Wa'azi daban, cin fuska daban. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu akan Alƙur'ani da sunna. Allah ya haɗa mu akan Alƙur'ani da sunna. Allah ya haɗa mu akan Alƙur'ani da sunna. Ya Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da baka so mu faɗe shi, kar ka ba mu ikon faɗansa. Duk abin da zai zama matsala a cikin al'umma, Allah kar ka ba mu ikon aikatawa. Duk abin da zai mai amfani wa al'umma, Allah Maɗaukaki ka ba mu aikata shi. Ina addu'a waɗannan sabon direbobi. Eh, Allah sa a sauka lafiya. Eh, ka san sabon direba sai da addu'a ko? Direba tsohon baya aka kare. Ko ba haka ba ne? Za ka ga wasu suna rubuta a mota suna cewa mota sai addu'a ko? To ba mota ne ya kamata a rubuta mota sai addu'a, ya ce mata sai addu'a. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.